Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rahotanni na cewa an kai wani hari kan wani jirgin ruwan Iran a Bahar Maliya. Binciken masana a Birtaniya ya gano cewa mutanen da suka kamu da cutar corona na iya kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa. A Najeriya, awanni kaɗan bayan naɗa sabon sifetan 'yan sandan ƙasar, 'yan bindiga sun sake kai wani sabon hari a wani ofishin 'yan sanda a jihar Imo kwana guda bayan wani makamancinsa da ya janyo rasa ran wasu jami'ai.
Suka bamka mata wuta, 'yan sanda dai suka kere, har ginin ma yana ga ya rushe, wani wuri suka samu dai sun kai ta bugu duka da ya rurrushe. Yanzu dai halin da ake ciki, kowa dai duk shaguna dai har su in ya kowa dai ya rufe, kowa na ta kai nai.
A jamhuriyar Nijar, nan gaba a yau ne ake sa ran rantsar da sabon firaministan da shugaba Muhammad Bazoum ya naɗa. To ko waɗanne nauye-nauye ne ma ke kan firaministan Nijar ɗin?
Duka alƙawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka wanda ta dalilin su aka zaɓe shi, to shi ke tahiyar da su, shi ke tahiyar da siyasar gwamnati, shi ke naɗa mambobi na gwamnati, mambobi na gwamnati shi suke kaiwa bayani, kuma shi ke binciken su in sun yi aikin su daidai.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma bari in fara da karanto muku labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Ɗaya daga cikin fitattun masu fafutukar kare dimokuraɗiyya a Hong Kong kana attajirin ɗan jarida Jimmy Lai ya amince da shiga haramtacciyar zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a shekarar 2019. Su ma sauran tsaffin masu fafutuka biyu da suka haɗar da Yeung Sum da kuma Lee Cheuk sun amsa wannan laifi da ake tuhumarsu da aikatawa. Mr. Lee ya faɗa wa kotun cewa duk da cewa ya amsa shiga zanga-zangar, ya yi imanin cewa bai aikata laifin komai ba. A makon da ya gabata ne wata kotu ta kama Lai da Lee da wasu masu rajin adawa biyar da laifin da ake tuhumarsu da aikatawa. An bayar da rahoton cewa an kai wa wani jirgin ruwan Iran jerin hare-hare a Bahar Maliya. Kafofin watsa labarai a Iran sun ce jirgin mai suna Saviz ya lalace ne sakamakon harin da aka kai masa da makami mai linzami. Sun ce an tura jirgin ne domin tallafawa kwamandojin Iran da ke yaƙi da 'yan fashin teku. To sai dai jaridu a Isra'ila sun bayyana shi a matsayin jirgin leƙen asiri. Ƙasashen biyu dai sun jima suna kai hari ga wato jiragen junansu a watannin baya-bayan nan. Fiye da mutane 4,000 sun mutu sakamakon cutar corona a Brazil a rana guda, abin da ke nufin cewa jiya Talata ce rana mafi muni tun bayan barkewar annobar a ƙasar. Yanzu dai ƙasar ta wuce kashi 1 bisa 3 na yawan mutanen da cutar ta kashe a faɗin duniya. Tsarin kiwon lafiyar jama'a na cikin mummunan yanayi har ta kai ga marasa lafiya ba sa iya samun gado a asibiti.
It is no exaggeration to say that as other countries around the world are beginning to breathe a sigh of relief,
Wakilin BBC ya ce babu ƙarin gishiri don ka ce yayin da sauran ƙasashen duniya ke samun nutsuwa saboda sauƙin yaduwar annobar corona, al'ummar Brazil kuwa na ganin haƙiƙanin gaskiyar halin da suke wato suka tsinci kansu a ciki, cewa suna cikin lokaci mafi muni tun bayan barkewar corona a ƙasar. Ana zargin shugaba Jair Bolsonaro da hannu dumu-dumu a abin da ke faruwa, saboda yadda ya yi ta faman wato raina tasirin annobar ta corona. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce cutar corona ta fallasa irin rashin daidaiton da ke akwai a duniya. Rahoton na shekara-shekara wanda aka wallafa a yau ya ce mafi munin illar ya fi shafar mutanen da ke cikin mawuyacin hali, ciki har da 'yan gudun hijira da baƙin haure. Ya ce an sami ƙaruwar cin zarafin mata da kuma rikici a gidaje. Rahoton ya soki wasu shugabannin duniya da amfani da halin da ake ciki wajen ɗaukar matakan da ke daidai da tauye haƙƙin ɗan adam. Ana zargin ƙasashen da suka haɗar da Philippines da Najeriya da Brazil da Birtaniya da India da yin amfani da annobar a matsayin wani uzuri wajen tsaurara matakan tsaro. Masu bincike a Birtaniya sun gano cewa mutanen da suka kamu da cutar corona na iya kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa, ciki har da fama da damuwa da mummunan zato. Wata tawagar masu bincike a jami'ar Oxford ta ce ta binciki bayanan marasa lafiya sama da 500,000 daga Amurka kafin daddale rahoton.
Researchers looked at 14 of the most common conditions affecting the brain. Almost all were seen more
Wakiliyar BBC ta ce masu binciken sun yi duba a kan cututtuka 14 da galibi suka fi shafar ƙwaƙwalwa, kusan dukkansu an same su ne tattare da mutanen da suka kamu da cutar corona a watanni 6 da suka gabata. Cututtuka kamar matsananciyar damuwa da gaulantaka na da nasu musabbabin.
To sai dai binciken ya ce waɗanda suka kamu da corona na iya kasancewa cikin barazanar kamuwa da su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda sa'o'i bayan ziyarar da mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya kai jihar Imo, 'yan bindiga sun sake aukawa wani ofishin 'yan sanda a Ehime Mbano, inda suka cinna masa wuta da yammacin jiya. Rundunar 'yan sandan Imo ta tabbatarwa da BBC wannan hari, sai dai ta ce babu ko mutum ɗaya cikin jami'anta da aka kashe ko aka jikkata. Harin dai na zuwa ne kwana guda bayan mummunan harin da ake zargin masu rajin kafa ƙasar Biafra na ƙungiyar IPOB da kaiwa a birnin Owerri. Muktari Adamu Bawa na da ci gaban wannan rahoto.
Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Imo ya kuma shaida BBC cewa an ƙone motoci guda uku yayin harin na maraice, sai dai ba su yi asarar wani makami ba. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun saki mutanen da ake tsare da su a ofishin na Ehiyan Bano kafin su cinna masa wuta. Harin na zuwa ne kwana ɗaya bayan ƙona wani babban ofishin 'yan sanda a birnin Owerri da kuma fasa gidan yarin da ya sanadin kubcewar fursunoni fiye da 1,800. Wani shaida da na zanta da shi daga karamar hukumar Ihiyan Bano ta wayar tarho ya ce maharan ba su gamu da wata tirjiya ba a lokacin harin.
Da yamma misalin 6 ma saura kaɗan suka zo suka ƙone ta, kana ji? Eh, suka bamka mata wuta, 'yan sanda dai suka kere har ginin ma ina ga ya rushe, wani wuri suka samu dai sun kai ta bugu duka da ya rurrushe.
Kamar an yi wani musayar wuta ne haka kafin a rushe gidan?
To ba magana Musayar wuta da su da 'yan sanda, tun da 'yan sandan dama ka san kwanakin baya lokacin 'yan SARS protest ɗin nan sun kori 'yan sanda, sun kore wurin dama. To dama wurin aikin ɗan sanda yanzu ka san gashi nan gashi nan dai suna ɗan girmawa na dai haka nan dai suna ɗan maneji.
Shi police station ɗin kace dama an ƙone shi a wancan lokacin, kuma an sake ginawa ne ko kuwa?
Lokacin 'yan SARS aka ƙone shi, ba a da yawa da gina shi ba dai har yau dai ana nan dai 'yan sandan dai suna kuskure ma dai. Nan inda muke ma ainihin ƙauyen da muke mana akwai area command nan da mutane suka yi ta kusan ƙarfe 6 ɗin ana cewa ta kama da wuta, muna aza da gaskiya ashe wancan ta Aba branch ta kama da wuta.
Amma a lokacin harin ba wanda ko aka jikata ko aka kashe?
To nan dai ba wani wanda aka jikata, su dai sun yi ta halbe halben su, wai suna cewa wai suna hushi na wai mina na mina na suna hushi wai.
Eh, kamar kun ji abin da suke cewa?
A su wai suna hushi na wai Udebe suka cewa suna hushi na, to ba mu san dai abin da suke ni ba, wai suna hushi.
To yanzu wani hali ake ciki a nan garin?
To yanzu dai halin da ake ciki kowa dai duk shaguna dai tun dai da magariban na hasu in ya mata kowa dai ya rufe, kowa na ta kai nai.
To ko kun ga mai yiwa ko ƙarin jami'an tsaro a gari haka?
To nan dai ba Muktar Adamu ba labarin jami'an tsaro nan, babu magana jami'an tsaro.
Kamar a me suka zo haka?
Zo cikin motoci na, cikin motoci suke tabbas.
Daga ina suka fito?
Eh, kamar ina ga bisa hanyar nan ta Onitsha daga wannan ɓangare suka bullo.
Shaidan ya kuma faɗa wa BBC cewa sun ji labari daga bisani maharan sun kuma kashe wani mutum a wata ƙaramar kuma mai kwabtaka da su da shanunsa guda huɗu. A baya-bayan nan dai ana kai jerin hare-hare kan 'yan sanda da ofisoshinsu musamman a yankin kudu maso gabas, inda kuma ake yin awon gaba da makamai. A jiya Talata dai sai da gwamnatin ƙasar ta sauya babban sifetan 'yan sandan Najeriya kwana guda bayan harin na ranar Litinin. Yayin wata ziyara da ya kai a birnin Owerri, mataimakin shugaban Najeriya Mr. Yemi Osinbajo ya yi tir da harin na gidan yari da sauran gine-ginen jami'an tsaro da motocinsu. Muktar Adamba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Don yanzu dai akan batun tsaro a Najeriya, 'yan fashin daji a jihar Kaduna sun halaka akalla mutane takwas a hanyar Kaduna zuwa Kaciya da kuma wasu ƙauyukan jihar. Wasu rahotanni sun nuna cewa an kuma sace mutane da shanu fiye da 180 yayin waɗannan hare-hare. Dangane da wannan al'amari na tuntuɓi kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan, wanda ya fara da yin ƙarin bayani akan yadda aka kai waɗannan hare-hare.
A nan garin Kaɗanyi, jami'an tsaro sun ruwaito mana cewa 'yan fashin daji sun tare hanyar, kuma mutum biyar suka rasa rayukansu, huɗu 'yan saran ice ne a dazuka hakan nan wanda suke kan hanyar su, sai kuma direban wani bas wadda take ɗaukan wasu membobin wata coci daga nan yankin Zaria. Har wa yau sai kuma a nan kusa da Doka 'yan fashin dajin nan kuma sun buɗe wuta inda suka kashe wani direban mota. To mun kuma samu labari daga gun jami'an tsaro da cewa akwai wani makiyayi wadda 'yan fashin daji suka kai.
ma garken sa hari a nan garin Inlowo da ke ƙaramar hukumar Kaciya, inda suka masa kisan gilla suka kuma sace shanu kusan 180.
To lokacin da kuka samu rahotannin waɗannan abubuwan da suka faru, wani mataki kuka ɗauka?
Farko kamar canza salo ne wadda ake daga hanyar Kaduna zuwa Abuja, sun fara koma wannan yankin, kuma magana tsakanin da Allah akwai abubuwa da muke yi wanda ba zan so yi magana a kansu ba, amma tabbas a tsaye ake.
Da waɗannan hare-hare da suke ci gaba da ƙaruwa, baka ganin kamar wasu za su iya cewa ana maganin ƙaba ne amma kai yana daɗa kumbura, idan an toshe nan sai kuma 'yan fashin su ƙara ɓulla ta can?
Abin da ya kamata ka gane shine wannan aikin da muke yi, ai su ma akwai wurare da dama wanda ake samu gallaba a kansu. Har wani kuma kamar da muke ta magana, abin da yasa za a dinga magana akan Kaduna shine domin muna fitowa muna bayani akan abubuwan da ke faruwa.
To kamar a ƙarshe, ko zuwa yanzu akwai wani ƙarin bayani game da ɗaliban kwalejin noma su biyar da sojoji suka gano?
Kasan gaskiya an samu ƙalubale na tagayyara hakan nan ko dai a galabaita abinda gwamnatin jihar Kaduna suke, musamman ma waɗanda suke jami'an gwamnati ƙwararru wadda suke wannan aikin na tabbatar da cewa an kula da lafiyansu, shine kasance cewa za a mika su ga iyalansu a cikin hali ingantacciya. Ko yau ɗinnan Laraba hakan nan muna da yakinin cewa za a mika su ga iyalansu, amma riƙe so da ake yi ana yi ne domin a taimaka masu a kuma kula da lafiyarsu, a tabbatar da cewa ba a bar wani abu wani kan iya cutar da su ba.
Kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je jamhuriyar Nijar, nan gaba a yau ne ake sa ran rantsar da sabon firaministan da shugaba Muhammad Bazoum ya naɗa. Ouhoumoudou Mahamadou zai karɓi rantsuwar aiki ne a gaban majalisar dokoki bayan ta gudanar da zaɓe domin tabbatarwa ko yin watsi da naɗinsa. Daga mai ga rahoton da Cimaila Isufu ta aiko mana.
An haifi Ouhoumoudou Mahamadou a shekarar 1954 a rugar Amalol da ke cikin yankin Afalla na jihar Tawa, inda nan ne ya karatun shi na firamare daga 1961 zuwa 1967, da ya yi matakin sakandaren shi daga 1967 zuwa 1974 a makarantar Lise Isa Kwaramba da ke nan Yamai, inda ya samu shahadar shi ta zuwa jami'a a fannin kimiyya. Ya yi karatu a jami'o'in ƙasashen Togo, Faransa da kuma Amurka kan abin da ya shafi tattalin arziki da gudanar da lissafi. Ya hito da digiri a fanninnika daban-daban da suka hada da na tattalin arzikin, kula da ci gaban kamfanoni, kula da ma'aikatan gwamnati da kuma nazari kan al'amuran siyasa. Umar Muhammad ya fara aikin gwamnati a watan Nuwamba 1979 a matsayin daraktan zartarwa ofishin ministan da ke kula da tattalin arzikin ƙasa, kafin yake karkata ga shugabancin kamfanoni, ƙungiyoyin duniya da kuma gwamnati. Umar Muhammad zai sha rantsuwar kama aiki nan da ɗan lokaci kaɗan gaban majalisar dokoki. Na tambayi Abdurrahman Alkasim, wani masanin kan harkokin siyasa, ko ya dace amma firaminista a wannan ƙasa, kuma me ke aikin firaminista.
Wanda yake hitowa daga majalisa, saboda ɓangaren jam'iyyar shi 'yan majalisa wanda suka yawa suke bada shi, cikin mutum uku sai shugaban ƙasa ya zaɓi guda ya naɗa. Yana da ƙarfin iko saboda shi shine ya rataya a kan shi nauyin tahiyar da siyasar gwamnati. Duka alƙawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka zai tahiyar da su, wanda ta dalilin su aka zaɓe shi, to shi ke tahiyar da su, shi ke tahiyar da siyasar gwamnati, shi ke tahiyar da tsaro shi gaba ɗaya, komi a ƙarƙashin shi yake. To shine mahimmancin prime minister, shi ke naɗa mambobi na gwamnati, mambobi na gwamnati shi suke kaiwa bayani, kuma shi ke binciken su in sun yi aikin su daidai.
Da ƙarshe na tambayi Abdurrahman Alkasim ko akwai yiwuwar 'yan majalisar su yi watsi da wannan zaɓi na shugaban ƙasa.
An taɓa samun haka nan a jamhuriyar Nijar 1995, lokacin da shugaban harko na demokradiyya ya naɗa wani firaminista daga cikin jam'iyyar MNSD wanda ita jam'iyyar bata amince ba, kuma suka yi watsi da shi suka tumɓuke shi. Amma aksar lokuta gaskiya ba a samun wannan matsalar, kuma yanzu wannan karan da ake ciki ba za a samu wannan matsalar ba.
Saboda suna da cikakkiyar rinjaye, ita jam'iyya babba cikin masu ta majoritin da kuma sauran ƙawayenta, kuma kusan abubuwan da ke hitarwa a bakunan aksarin mutane da muke ji suna cewa Allah san barka, saboda an san an yi zaɓe ne na dattako ake gani, tunda wani mutum ne wanda ya san bariki, zaman da ya da tsohon shugaban ƙasa, zaman da ya da shugaban ƙasa, fahimtar da ke gare shi ta tahiyar da fada shugaban ƙasa, yanzu kuma ya ɗauki fada prime minister.
Bayan rantsuwar firaministan ne 'yan ƙasar za su jira su ga mutanen da za a naɗa a matsayin ministocin ƙasar waɗanda za su taimaka wa firaministan wajen sauke wannan nauyi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To a jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata, haka abin yake a Najeriya, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku je irin shirin da wasu manoma a Najeriya ke yi na kaucewa asara a bana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta ce annobar corona ta fito da bambancin da ake da shi a duniya fili ƙarara. Rahoton ƙungiyar na shekara ta 2020 da aka wallafa ya ce annobar ta yi tasiri mafi muni akan mutanen da suka fi rauni. Sannan kuma ƙungiyar ta soki Burtaniya wadda ta ce ta kama hanyar da bata dace ba akan haƙƙin ɗan adam. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Annobar ta duniya a iya cewa ta shafi kusan kowa da kowa, to amma tasirinta ko alama bai kasance raba daidai ba. Inda ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International take cewa rukunin mutanen da aka fi nuna wariya, waɗanda suka haɗa da mata da 'yan gudun hijira, su ne suka fi ɗanɗana kuɗar su kan annobar. Su ma ma'aikatan lafiya da ma'aikata 'yanci rani ba a tallafa musu, ba tsira ba daga wannan bambanci na samun kulawa daga illar annobar ta corona. Babbar sakatariyar ƙungiyar ta Amnesty Agnes Callamard ta yi kakkausar suka ga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki akan rashin yin abin da ya dace na taimakawa ƙasashe matalauta wajen yi wa al'ummarsa allurar rigakafin coronar.
The richest countries have purchased the vast majority of it.
Ta ce ƙasashe da suka fi arziki sun sayi mafi yawan allurar rigakafin, sun yi wa al'ummarsu rigakafin, hakan ya yi daidai. To amma abin kaico da takaici ta fanni da dama, da kamata a ce sun yi tunanin duniya baki ɗaya, amma ba su yi hakan ba.
They did not.
Haka kuma rahoton na Amnesty ya nuna karuwar cin zarafin mata a gida a Birtaniya, kamar yadda yake a bayanan da aka tattara na sauran ƙasashen duniya. Cin zarafin ya cira, wanda karuwar cewa ko zaman tare da aka samu tsakanin matan da masu gallaza musu a lokacin annobar ne ya ƙara yawan ta'adar. Rahoton ya kuma fito fili da abin da ya kira ƙoƙarin amfani ko fakewa da halin da ake ciki na annobar wajen take haƙƙin ɗan adam, inda ya nuna cewa shugabanni a ƙasar Hungary da yankin tekun Fasha sun bulo da sabbin dokoki na yaƙi da yaɗa labaran ƙarya, sannan kuma gallazawar da China ke wa musulmi 'yan ƙabilar Uyghur ta ƙaru. Rahoton ya nuna cewa a Birtaniya sabon ƙudurin dokar da gwamnati ta bullo da shi kan 'yan sanda da aikata miyagun laifuka da ɗauri da kotuna na barazanar takaita damar da jama'a ke da ita ta yin zanga-zangar lumana. Daraktar ƙungiyar ta Amnesty a Birtaniya Kate Allen ta ce bayan miyagun kurakuran da gwamnatin Birtaniya ta riƙa yi ɗaya bayan ɗaya a lokacin annobar, a yanzu kuma gwamnatin na ƙoƙarin raba jama'a da 'yancin da suke da shi na ƙalubalantar duk wani hukunci ko mataki da ta ɗauka.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a rahotannin da muke kawo muku a baya-bayan nan game da ƙasar Sudan, a yau za mu kawo muku wata hira da wasu 'yan Najeriya da ke karatu a jami'o'in Sudan. Yayin ziyarar da ya kai Jami'atul Ifriqiyya fil Islam wato fil Alamiyya, Sani Aliyu ya tattauna da Tukur Abdallah da kuma Yahaya Suleiman Saleh waɗanda suka je Sudan neman ilimi.
Sunana Tukur Abdallah, ɗalibi da ke karatu a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka a faculty na kwamfuta.
Yaushe ka zo Sudan?
Wallahi na zo Sudan ne 2017 na zo Sudan. Farko abin da ya fara bani mamaki akan garin nan shine zafi. Yawa, saboda gaskiya yanayin weather ɗinsa akwai zafi sosai. Tun kusan lokacin da na leƙo da fuskata daga jirgi, abin da ya fara bugan fuska na kenan. So da yake kuma da daddare ne, to kaga kuma da daddare a ce ka ji wannan zafin, ina ga rana. Amma abin da kuma ya fara ɗaukar hankali na yanayin wuta nasu lokacin da muka zo. Dan tun daga airport zaka ga wuta ne fal ko ina. So kuma muka zo kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kusan sati ba ɗauke ba, na ce to gaskiya mun samu ci gaba.
To mu'amalan jama'a kuma fa?
Eh to gaskiya larabcin muna ɗan gwadawa ne daga gida, alhamdulillah muna larabci na makaranta islamiyya. To amma sai muka zo ya zama a'a, nan ai ba larabci ake yi wanda muka sani ba.
So sai abin ya bani mamaki gaskiya. So sai ya zamana da cewa idan zan fita wani lokaci har ɗarɗar nake yi. Dan daga cikin abin da ya sa ma har na shiga ita wannan diploma da ake na Larabci kenan. Dan akwai interview da ake yi farko in ka zo sabon ɗalibi, akwai interview da za a ma a ga ka iya Larabci ko baka iya ba. To gaskiya ana mun tambayar na cewa ne eh ina jin Larabci amma kaɗan.
Ne al'adar mutanen Sudan na ba su san ruwa ba. Shin ya kai ka ɗauki wannan al'amari?
Abin da ya fi ta ɓangaren su kenan wanda za a ce suna daɗin mu'amala. Wanda ko munan da muke cikin jami'a lokacin azumi ana zuwa da mota a ɗibe mu a tafi da mu har Undurma, an tafi shan ruwa. Za ku je ku ga kaman biki, an haɗa muku guri ƙayatacce, za ku zauna ku sha ruwa, suna gode muku suna menene, sannan ku dawo. Sannan ko tafiya kake za ka je wani gari daga nan za ka iya ganin an rufe hanya, an shimfiɗa tabarmu, ana menene, ana roƙon ku ku sako ku ci abin nan.
Kamar ɗalibai da ke Najeriya suna fuskantar matsaloli sosai game da karatu, da an fara sai a ce an tafi yajin aiki. Haka al'amarin yake a nan Sudan?
Gaskiya dai tun da na zo Sudan ba a taɓa tafiya wai hutu ba a je makaranta ba da sunan strike. Sai dai kuma ɗan wani matsala ya faru wanda ya shafa gwamnatin ƙasa ne haka ko wani abu, ko kuma lokacin da aka yi ibtila'i haka na corona, so shine. Amma dai banda nan a ce wai an tafi wai saboda strike, gaskiya dai ba a taɓa yi ba tun da na zo nan.
To ya mu'amalar ku tsakaninku da malamai?
Eh to nan gaskiya mu'amala da malamai alhamdulillahi, za ka yi magana da malami zai tsaya ya fuskance ka cikin fara'a, zai amsa ka komai, ba wani maganan isa ko ya sa ma ido ya ce ba za ka taɓa wucewa ba ko wani abu. Gaskiya dai ni ban taɓa fuskantar hakan ba.
Sunana Yahya Suleiman Saleh, ni mutumin Kano ne, Kano Gwaron Dutse. Gaskiya abin da ya bani mamaki a ƙasar nan da na zo shine su ɗabi'a ƙasar nan shine misali kamar idan ka yi tambaya kai tsaye, maimakon a baka cikakken amsa a ce maka eh, to mu misali mu a gida in kai tambaya za ka ji an ce maka eh, to su sai ka ce musu ai. To idan kuma shi Sudani ya cika Sudani ma sosai, ba ma ya ce ai ɗin nan ba, sai dai kawai ya ce maka
A eh baka kat.
Aiwa, kat kawai zai maka.
To wannan ai a ƙasar Hausa in kai kat kamar ka kwafi mutum ne haka, kana nufin to ya ko gani zai gani.
Gaskiya na ga abin da ya ƙara bani mamaki sosai wanda har yau har gobe abin yana bani mamaki shine kamar su al'adar garin nan, mace za ta miƙa namiji hannu haka su yi musafaha su gaisa sosai. Wannan gaskiya wannan abin gaskiya magana ta domin Allah ya bani mamaki sosai.
Haka.
To amma kuma akwai wata ɗabi'a wadda gashi nan alhamdulillah muna fuskantar Ramadana. Gaskiya magana ta domin Allah a Sudan idan Ramadana ya zo gaskiya mutum zai ji daɗin Sudan. Saboda gaskiya ƙasa ne wanda ba su san mecece rowa ba. Bal ma idan ka to kana tafiya akan titi har riƙe ka za a yi ana maka magiya ka zo ka zauna ka ci abinci idan lokacin shan ruwa ya yi. To wannan abincin ina gida aka wani labari, kuma da na zo Sudan wannan abin nan ya faru a kaina. To gaskiya wannan ɗabi'ar tasi ta burge ni, abin ya matuƙar bani sha'awa. Aiwa.
Yahaya Suleiman Sale kenan da Tukur Abdallah, wasu ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a Jami'atul Ifriqiya fil Alamiya a Sudan. To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da damuna ta fara kunno kai a wasu sassan arewacin ƙasar, masana kan harkokin noma na shawartar manoma a yankin akan yadda za su tunkari noman bana domin cike giɓin asarar da suka tafka a bara. Harkokin noma a yankin dai sun gamu da matsaloli a bara sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da aka yi da kuma yadda 'yan fashin daji suka hana noman a wasu wuraren. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da Alhaji Abdullahi Sa'idu Argungu, sarkin noman Kebbi, wanda ya fara yi masa bayani akan irin ta'adin da ambaliyar ruwan ta yi wa manoman a bara.
Ambaliyar ruwa ba a cewa Allah ya yi kuskure. A shekara 40 da sun ka wuce ba mu taɓa ganin ruwa a cikin fadama a cikowa irin wanda ya faru a bara ba. Duk wanda yake ya yi noma, wasu da yawa in sun ka diba abin da sun ka ba a cewa hasara sun ka rasa, dakatar cewa wasu ba son su koma gona.
Karan kanka, ta yaya wannan ambaliyar ta shafe ka?
Alhaƙiƙanin gaskiya ƙaramin manomi ya bani tausayi. Ya rasa gida, ya rasa dabbobi, ya rasa abubuwa. Wasu sun yi raƙe-raƙe, sun shiga fadama sun yi aiki, Allah bai ba su ba. Yadda suke yi suna kara su ce to ka bani kuɗi in ni noma zan baka buhu. To ka amshi kuɗin mutane abun ga duk ruwa ta yi da shi. Irin su ya kamata a jajata ma a ga tausansu, ba irin mu daga cewa muna yin buhu 1000 zuwa sama ba.
Amma a lokacin da ambaliyar ta faru kun samu yin buhu 1000 ɗin zuwa sama?
Ambaliyan nan abin da na samu buhu 51. Ko irin da mun ka samu mai da shi ba.
To yanzu ga shi damina ta sake dawowa, waɗanne abubuwa kuke ganin ya kamata a yi domin kaucewa sake afkuwar irin wannan lamari a gaba?
Sha'ani ne na lokaci da kimiyya. Abu ne an ka ce ya hito daga gehen Ubangiji, ba mai yin wani abu, sai dai a roƙi Allah shi mai da alheri.
To yanzu da yake ga damina ta zo, wace shawara kake da musamman ga manoma da hukumomi da duk mai ruwa da tsaki a harkokin noma domin ganin an tashi tsaye wajen yin noma yadda ya kamata?
Alƙiƙanin gaskiya, kada mu dibi abin da ya faru bara wai don ai ɓannan ruwa mu kasa zuwa hadama. Ina yiwa bana sai mu samu abin da mu samu ba cikin shekara 3. Da ka gama yankan noman rani, kai ƙoƙari ka fara damana. Shekara ba ta gadon shekara.
Akwai waɗanda su ba ambaliyar ruwan ce ta dame su ba, rashin tsaro ne a gonakin su. Ya kake ganin za su tunkari wannan noma na bana?
Sha'anin insurgent ɗin nan, abubuwan rashin tashin hankali da ke faruwa, har da mutane muna da lahi. Gwamnati ba ta iya komi gaba ɗaya 100%. Mu ma ya kamata mu shigo cikin sha'anin tsaro. Lokacin da muna yara, na san ba yawan haka ba. Duk wani bako da ya shigo ga gari ana cewa an san shi. To yanzu ina ganin abin da ya ƙara kawo lalurorin ga shine yawan mutane da muke da shi. Bayan yawan da mutane sun kai, in ka kasa kashi uku, Alhaji Haruna, 2 bisa 3 ba su aikin komi sanda suka su ji daɗi. Shi ya kawo nan matsala. Gwamnati ba ta yin komi ita kaɗai. Ya kamata mutanen gari, mutanen ƙasa su tashi ga kansu. Kamar yadda nake ji a cewa mashin 100 sun ɗauko mutum uku uku sun shigo ga wuri, har a ce mutanen gari sun gan sun bar suna wucewa. Mutuwa har mutuwa za a yi. Inda ana tunkara su da ƙarhi, wallahi ko gobe an ce sai wani riba zuwa. Yana da kyau mutanen ƙasa su taimaka ma jami'an tsaro na aikin ya musu sauƙi. In ba haka an kai ba, jami'an tsaron da gare mu gaskiya ba su iya kare yawan mutanen da ke Najeriya.
Alhaji Abdullahi Sa'idu Argungu kenan, sarkin noman Kebbi. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya ne Liverpool ta rashin nasara ci 3-1 a hannun Real Madrid a wasan farko zagayen kwata final da suka fafata a Spaniya Champions League. Irin wannan cin Real ta yi wa Liverpool a kaka biyu da ta wuce a wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai da suka a Kiev, inda Real ta lashe kofin kuma na 13 jimilla.
Sunana Yakubu Kawu mai Liverpool. Wannan wasa da aka yi, gaskiya ban ji daɗin shi ba, saboda 'yan wasanmu sun gwada mana rashin zuciya. Amma ina fata in Allah yadda suka zo gidanmu da mu ba su kashi. Dama wannan aikinmu ne, mun riga mun saba.
Kuma Real ta yi nasara ne a wasan ajiya duk da kyaftin ɗinta Sergio Ramos bai buga karawa ba sakamakon jinya da Rafael Varane wanda ya kamu da cutar corona.
Ni ne Sagir. Wannan wasa da muka yi, wasa ya yi kyau, ya ba da mamaki. Ana ga za su zo su ci mu ba Ramos ba Varane za su ci mu, wasa ya canja, mun fi su iyawa ne. Champions League din 2021 mu ne dama, ba in muka ci ne ba ya su.
Ita kuwa Manchester City da sauran aiki a gaba duk da doke Borussia Dortmund da ta 2-1 a wasan da suka yi ta taburza a jiyan. Sai a ranar 14 ga watan nan za su buga wasa na biyu. Yau ne kuma za a ci gaba da Champions League wasan farko karawar dab da na kusa da na ƙarshe da za a kece ni tsakanin FC Porto da Chelsea. Wannan ne wasa na tara za su kece ni a tsakaninsu a gasar zakarun Turai, inda Chelsea ta ci wasa biyar, Porto ta yi nasara a biyu da canjaras ɗaya.
Sunana dai Abdul. Gaskiya ni wannan wasan ban da ƙarfin gwiwan kallonta a yau, saboda idan dai tim irin su West Brom wanda suke ƙasa a Premier League don sha mu kwallaye har biyar haka, ta za mu fuskanci manyan tim irin su FC Porto wanda suka ci Juventus a Champion? Ina ganin kamar da kamar biya.
Sai dai rana Asabar aka kawo ƙarshen wasa 14 a jere da ba a doke Thomas Tuchel ba tun karɓar aikin horar da Chelsea, inda West Brom ta ci 5-2 a gasar Premier.
A gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa wanda zai sake dawa a hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. To za ku iya samun ƙarin bayani akan yadda 'yan fashin daji suka kashe matafiya da sace shanu 180 a jihar Kaduna da ma wasu labaran da muka wallafa a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Don haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na safe wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa. A gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.